Lale marhaban cikin wani sabon shiri na Gyara Kayanka. Shirin da ya saba tattaunawa a dangane da al'amura da ya jibanci wato tarbiyyarmu, yadda za mu inganta tarbiyya, ina muka yi kuskure, ina ne kuma za mu yi gyara. To muna maka maraba a cikin wannan shiri. Kar a manta, shirin nan na Gyara Kayanka yana zuwa maka ne ta kafar Jaujera Online TV. Kuma yadda za mu gane kana jin daɗi kana kuma ba mu gudumawa shine ka yi subscribing ɗinmu kuma ka danna wannan alamar ƙararrawa. Mu kuma mu gane kana tare da mu a daidai wannan lokaci. Mai sauraro yau za, mai kallo, yau za mu tattauna ne a dangane da wayar salula. Alheri ne ko rashin alheri? Ta yadda dai duk ka ɗauka, za mu ga alfanu, za mu ga ta yadda wayar salula ke taimakon mu a rayuwa da kuma ta ina ne wayar salula bai cancanci ya kasance waɗansu sun riƙe su ba saboda yadda suke amfani da shi. Wayar salula kamar za a ce cuɗanya ne, mu'amala ce, yadda za ka haɗu da mutum ku gaisa kai da kai da shi, za ka iya buga masa waya ku gaisa kai da shi. Sau tari da yawa wayar salula yakan haɗa zumunci tare da mutane. Kai ne wayar salularka ₦10, ₦20, za ka iya yin ta'aziyya wa mutum ka samu lada. Za ka iya masa murnan aihuwa ko samun mukami ko samun ci gaba a rayuwa. Eh, wannan na da kyau, wannan na da kyau. Wayar salula ta wannan ɓangare yana da kyau ƙwarai da gaske. Sa'an nan a cikin wayar salular nan ta zamo tamkar wato rayuwar mutum, rabin mutum ne ita kanta wayar salula. Ya danganci wani irin wayar salula mutum ke riƙewa. Ƙarama ce ko babba ko yaya take. Bari mu ba mu misali ta yadda mutum yake amfani da wuƙa. I, wuƙa za a yanka kaza, za a yanka kuɓewa, za a yanka alayyaho, sa'an nan kuma har da naman da za a ci wadda aka siyo daga kasuwa domin iyali yayin da suke cin abinci. Hausawa suka ce idon abinci tsokoki guda biyu na kan miya. Mai sauraro da kallon mu a daidai wannan lokaci, kaga ɓangare ɗaya mai kyau. Za ka iya amfani da wayar salula don ciniki. Za ka iya amfani da kasuwanci. Za ka iya amfani da wayar salula wajen wato mu'amalan alheri da mutane da dama. A ɗaya ɓangaren za ka yi amfani da wayar salula wajen ingiza al'umma domin ka tada husuma da kuma tashin hankali. Mutane za su iya yin yaɗa jita-jita da ƙarya ta wayar salula. Mutane za su iya cin mutuncin 'yan uwa ko juna a cikin wayar salula. A yi zagi, a ci mutuncin wani babba ko basarake ko wani jami'in ko shugabannin addinai, a yaɗa ƙarya, a yaɗa fasadi, a yaɗa abubuwan da bashi da kyau a cikin wayar salula. Hanya biyu. Ni ina mai ba da shawara a ɗauki hanyar da ya kamata, hanyar kamala, hanyar nagarta, hanyar tausayi, hanyar taimako, hanyar kasuwanci, amma halattacciyar kasuwanci, kyakkyawar mu'amala ta hanyar wayar salula. Jita-jita ta nan aka fi saurin yaɗa al'amura musamman wajen isar da saƙo. Mai kallo, a daidai wannan lokaci ina so in baka misali guda ɗaya. Wayar salula ta saka mu wanka da ruwan gishiri in baka manta ba. A cikin sa'o'i 18 a Afirka, kusan Afirka gabaki ɗaya muka yi wanka da ruwan gishiri a kusan lokaci guda saboda ƙarfin wayar salula da kuma ƙarfin yaɗa jita-jita. Mai kallo, na san a inda kake inda za mu iya haɗuwa ni da kai, kai ma za ka iya bani misalai da wayar salula ya janyo na hanyoyin da bai dace ba. Zagi ne, cin mutunci ne, hatta sata ta fasaha, satar kuɗi, shiga banki, shiga sirrin wani Duk ta hanyar salula. Me ya kai ka? Wa ya sa ka? Wannan ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ko kuma ɗabi'ar mutanen ƙwarai ba ne. Ka sada zumunci domin ka samu ladar rayuwarka, domin duk abin da ka yi a duniya ana kallo kuma ana ajiyewa, domin akwai ranan da za a ɗauko a maka hukunci da shi. Wasu abubuwa ne, hukuncin alheri ne wanda shi muke fata mai sauraro. A'a, akasin hakan ne, to muna roƙo Allah Ubangiji ya gafarta mana duka kurakuranmu, musamman yadda muke aika saƙonnin ta wayar salula. Wayar salula yana da muhimmanci ƙwarai a rayuwarmu. Tun ba ma iya ganewa har muka iya ganewa. Yau an wayi gari an ƙirƙiro wayar salula, ba a koya wa kowa komai a ciki ba, amma ya iya danna sa lamba, ya iya kira. Babu makarantar da ake koyar da wayar salula, sai dai kuɗinka ya saya maka, kai kuma ka fara amfani da shi. Na san cewa mai kallo a daidai wannan lokaci, da fatan ka amfana da abin da muka zo maka da shi. Jojera Online TV take kawo maka wannan shiri na Gyara Kayanka, bai zamowa ko kaɗan sauke mu raba. Sai dai ma, ai don na ce gyara bai zama cutarwa ba. Mu gyara kanmu domin mu zama abun kwatance wa shauran al'umma. A daidai wannan lokaci, mai sauraro da kallo, nake cewa sai wani makon yayin da za mu sake saduwa don tattauna waɗansu maudu'ai a dangane da wannan shiri na Gyara Kayanka. Kar a manta a yi mana subscribing, sa'annan a danna alaman ƙararrawa gararan domin mu san kana tare da mu a daidai wannan lokaci. Suna na Ɗanlami Adamu, sai wani makon yayin da mu sake dawowa don gabatar da wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.